Sojan Amurka, wato da take da mazauni a yankin Gabas ta Tsakiya da ake ce ma CENTCOM, ta ba da sanarwar kashe ko halaka sojojinta guda uku a yau a karan battan da aka yi da dakarun Iran a gaɓar ruwan Hormuz. Kuma ta ba da sanarwar jikkata ko jin ciwo na sojoji guda biyar. Ta ce sun ji munanan raunuka a hare-haren da dakarun sojin Iran suka kai musu. Rundunar sojan na Amurka ta ce an buga wannan karan battan kuma ga abin da ya faru. Sannan kuma kafan yada labarai na Almayadin English ta ruwaito cewa dakarun sojoji na Iran sun kai ma ofishin jakadancin Isra'ila da ke babban birnin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Abu Dhabi, hari. Wato birnin Abu Dhabi shi ma ya karɓi hare-hare daga Iran na ofishin jakadancin Isra'ila da ke ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wanda abubuwa na ƙara sauyawa, suna ƙara canza salo. Amurka da Isra'ila na kai hare-hare Iran, ita kuma Iran tana kai ma sojoji da ofisoshin jakadancin Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya hari, kuma tana kai ma ƙasar Isra'ila hari. Sannan mun sami labarin cewa ƙasar Iran ɗin ta tarwatsa babban tasha na samar da ruwan sha a birnin Tel Aviv, wanda shine yake ba da kusan kashi 40 na ruwan da ake sha a gaba ɗaya Isra'ila. Iran ta lalata shi gaba ɗaya. Ruwa yana nan yana ta ana ta ambaliya, yana ta kwarara, ta lalata shi. To abubuwa na ƙara sauyawa ƙwarai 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 da gaske. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai sauƙi, data mai arha, data mai ƙarko, kuma data mai daɗin amfani. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, da fatan kun yi ni lafiya, ya azumi kuma ya jimamin rashin da muka yi, wanda Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma ina so na yi nuni ga mutane ga kuma kira akan cewa mutane su gane da cewa harin da suka kai na farkon kaiwa wanda suka kai gidansa fa ba shi ne ya shahadantar da Sayyid ba. Harin da suka kai na farko wanda suka dinga yaɗa farfagandar cewa ya rasu, ba shi ne a wannan lokacin da ransa da rayuwarsa, ba shi ne shahadantar da shi ba. Wannan harin na farko ba shi ne shahadantar da shi ba. Harin da suka sake kaiwa cikin dare, to shi ne shahadantar da shi. Kun san hare-haren biyu ne, akwai harin farko, akwai hari na biyu. Hari na farko wanda shi ne har ake tambayar Abbas Raji, ya fito ya tabbatar wa duniya da cewa yana nan raye, wannan lokacin yana raye, kuma wannan lokacin mu ma mun fito mun yi bidiyo akan cewa yana raye. Amma akwai hari na biyu da suka kai da misalin ina ganin tsakanin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, a wannan tsakanin suka kai wannan harin. To wannan harin ne shahadantar da Sayyid. Amma ina so ku gane cewa shahadar Sayyid ba shi ne zai kawo mana rauni a tafiyar musulunci ba, kuma ba shi ne zai ce yau musulunci ba zai tsaya da kafarsa ba. Idan ba ku manta ba, wanda ya kawo mana addinin ma ya yi shahada, amma da tafiyar tasa zuwa yanzu, a yanzu a duk addinan duniya babu addinin da yake tafiya yake gudu irin addinin musulunci. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da rasuwarsa. Wato ni na daɗe da jin yana, ina ga tsakanin da kai masa harin da wafatinsa, daga wannan lokacin na ji labari, amma ba zan iya kalli kemara in ce sai da ya yi shahada ba ne. Shi yasa ne ta kawo bidiyoyi, ne ta kawo bidiyoyi, ƙarshe dai ban samu na kawo ba har wannan lokacin, sai da kowa abin ya shiga, saboda ba zan iya kafa kemara ba ma a wannan lokacin. Tun da aka ce min yayi shahada, wallahi ban kafa kemara ba, kuma ban rantsa ba, kuma ban yi bacci ba. Kai ni ko sahur ma ban yi ba jiya. To dan Allah da Annabi a ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta. Amma fa hakan ba shi zai hana wai yaki ya tsaya ba fa. Yaki ana nan ana yin sa. A yanzu haka masu kutse na intanet na Jamhuriyar Musulunci sun fara yin kutse, kuma sun fara kai manya-manyan hare-hare, sun fara assassinating din manya-manya manya-manya daga cikin sojojin ƙasar mamaya da kuma daga cikin sojojin ƙasar America wanda suke Middle East. To ina kira ga Jamhuriyar Musulunci ta taimaka mana, ta yi mana wani agaji guda ɗaya. Mun tabbatar da kina da wannan fasahar, kuma kina da wannan ƙwarewar, mun tabbatar da wannan. Dan Allah dan Annabi ku ci ku ba da ƙarfi akan assassinating kamar yadda suka ba da ƙarfi akai. Ku ba da ƙarfi akan assassinating. Duk yadda za a yi wa'annan jagororin kafiran, kuma yadda suka yi mana sanadiyar namu, dan Allah dan Annabi, ko za mu huce a cikin mutum biyun nan, ba sai na faɗi sunansu ba, ku dage ku yi mana shahadat guda ɗaya.
A cikin mutum biyun nan, shugabannin ƙasar nan guda biyu, wanda su ne rikakkun kafirai, su ne rikakkun azzaluman duniya, wanda suke so su tafiyar da duniyar zalunci, su tafiyar da ita yadda suke so. Dan Allah, kamar yadda Allah ya ba ku ƙwarewa na assassinating, Allah ya ba ku ƙwarewa na hackers na kwamfutoci, wanda a yanzu ana tunanin cewa yaƙin zai juya ma na assassinating ne, dan yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta yanke network ɗin ƙasar ta gabaki ɗaya. To kuma yanzu wa'annan masu kutsen da ake so a sako su daga yau ɗin nan, daga yanzu zuwa wani lokaci, wanda za su kutsa dukkan duniya, duk duniya za su kutsa, kuma za su yi hacking, bayan hacking kuma za su kai hari inda suke so. To dan Allah, a cikin shugabannin nan guda biyu, kar ku bari abin nan ya wuce ba tare da kun samu nasarar kai mana guda ɗaya ko kuma dukansu guda biyu ba. Wannan kira ne ga Jamhuriyar Musulunci. Sannan kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a. In Allah ya da yanzu ne aka fara, kuma ana nan ana kai hare-hare.